Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma bari mu fara da karanto muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa Najeriya ta bullo da tsarin koyarwa da harsunan gida a makarantun firamare. Ɗaliban sakandare sun gabatar wa malamin su kyautar bulala a wurin shagalin auren sa. A labarin ƙetare kuwa, ƙungiyar EU ta yi barazanar rufe Twitter a nahiyar Turai. Sai fagen ta maula, inda Ingila za ta kara da Senegal a zagaye na biyu na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na duniya. To kanin labaran kenan. Domin sauraron cikakkun su dake dake, sunana Nasiba Adam Idris. Majalisar Ministoci ta gwamnatin Najeriya ta amince da wata manufa kan amfani da harsunan gida wajen koyar da dukkanin ɗaliban matakin firamare a faɗin ƙasar nan. Ministan Ilimi Adamu Adamu ne ya sanar da hakan ga manema labarai bayan taron Majalisar Ministoci da aka yi ranar Laraba cewa majalisar ta amince a aiwatar da sabon tsarin amfani da harsunan gida da ake kira da National Language Policy, wanda ma'aikatarsa ta ƙirƙiro. Ministan ya bayyana cewa ƙa'idojin koyarwar na shekaru 6 na farko a makarantun firamare za su kasance cikin harshen gida. Tun kafin Najeriya ta samu 'yancin kai daga Birtaniya take amfani da Ingilishi a matsayin harshen hukuma, inda cibiyoyin ilimi a kowane mataki suke amfani da shi a matsayin harshen gama gari na koyarwa. A yanzu mahukunta sun ce za a fi ba harsunan gida fifiko a makarantun firamarin ƙasar nan. A cewar ministan ilimi, yara sun fi koyon abu da sauri idan aka koyar da su cikin yarensu na gida. Ya ce da farko za su so fara samar da kayayyakin koyarwa da malaman harsunan na gida kafin shirin ya soma aiki gadan-gadan. A ranar Laraba an gabatar da Aminu Muhammad da ake zargi da cin mutuncin matar shugaban Najeriya Aisha Buhari gaban kotu, kuma tuni ma an garzaya da shi gidan yari. Lauyan ɗalibin CK Agu ya tabbatar da cewa an gurfanar da wanda yake karewar a gaban wata kotu da ke birnin Abuja, kuma bai amsa laifin da ake zargin shi da aikatawa ba. Mr. Agu ya ce tun ranar 25 ga watan Nuwamba suka nemi a ba da belin Aminu, amma hakan bata samu ba. Tun a watan Yuni ne dai Aminu ya wallafa a shafinsa na Twitter cewa su mama an ci kuɗin talakawa an ƙoshi an yi bulbul, inda bayan watanni jami'an tsaro suka kama shi zuwa fadar Aso Villa aka yi masa bulala tare da tsare shi. Tsare Aminu Muhammad, wanda ɗalibi ne a jami'ar tarayya da ke Dutse a Jigawa, ya tayar da ƙura musamman a shafukan sada zumunta, inda da dama ake zargin an kama shi da tsare shi ba bisa ƙa'ida ba. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewa jam'iyyar APC mai mulki ta ɓarnata kusan shekaru 8 ba tare da cimma wasu abin a zo a gani ba, yayin da ya bayyana kusan shekaru 8 na gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayin asara. Atiku ya ce taɓarɓarewar mulkin jam'iyyar APC a kullum yana ƙara jefa 'yan Najeriya cikin wahala. Da yake jawabi a taron yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasa a garin Akure a jihar Ondo na ƙaddamar da yaƙin neman zaɓensa na shugaban ƙasa a shiyar kudu maso yamma, dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP ya ƙara da cewa shekaru 16 da PDP ta shafe tana mulkin Najeriya ba za a iya kwatanta su da na jam'iyyar siyasar shugaba Buhari mai mulki ba. Yayin da yake kokawa game da rashin aiki da talauci a faɗin ƙasar nan, Atiku ya bayyana cewa gazawar gwamnati mai ci wajen samar da ababen more rayuwa ga 'yan ƙasa ya tabbatar da gazawar gwamnatin Buhari. Ya bayyana ƙwarin gwiwarsa na cewa idan jam'iyyarsa ta PDP ta samu nasara a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa a shekarar 2023, gwamnatinsa za ta kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da ƙasar nan ke fama da shi. An yi ƙwarya-ƙwaryar drama a wurin wani shagalin aure a jihar Imo bayan tawaga wasu ɗaliban makarantar sakandare sun gwangwaje malaminsu wato angon da kyautar bulala. Ɗaliban masu abin mamaki sun bayyana da bulala tilo guda ɗaya kuma suka miƙa ta ga mai jawabi a wurin bikin, wanda hakan ya baiwa baƙin da ke zaune mamaki. A bidiyon da aka gani a manhajar TikTok, mai gabatar da taron wato MC ya tambayi hikimar bayar da wannan kyauta da kuma abin da suke tsammanin angon wanda shine malamin sun zai yi da ita. Bakin da ke zazzaune sun sheke da dariya yayin da MC din ya fara tuhumar ɗaliban. Yayin da manema labarai suka tuntuɓi mai jawabi a wurin taron mai suna a Chineke Freedom, ya sanar da cewa tabbas lamarin ya faru a wani biki da ya jagoranta a yankin Bankin Duniya da ke jihar a ranar Asabar 26 ga watan Nuwamba.
Duk da dai bai iya gane kowace makaranta ba ce ko kuma wani darasi malamin ke koyarwa, amma ya sanar da cewa sunan angon shine Pastor Abuchi. Da aka tambaye shi yadda malamin ya karɓi wannan kyautar ba da mamakin, Freedom ya ce dariya kawai ya riƙa yi. To idan muka je ga ɓangaren labarin ƙetare, tarayyar Turai ta yi barazanar rufe kamfanin Twitter muddin bai kiyaye sabbin sharuɗan da aka yadda za su gudanar da kafar sadarwar ba. Ƙungiyar EU ta gargaɗi sabon shugaban Twitter Elon Musk kan buƙatar ƙara tsaurara matakan yaƙi da kalaman ɓatanci da cin zarafin al'umma da kuma yaɗa labaran ƙarya a kafar sadarwar. EU ta ce saba sabbin dokokin su ka iya kai su ga cin sa tarar maƙudan kuɗaɗe ko ma haramta shafin gabaki ɗaya a ƙasashen nahiyar. Kwamishinan ƙungiyar a kan manufofin yanar gizo ne ya bayyana hakan a wata tattaunawa da suka yi ranar Laraba, sai dai kamfanin na Twitter ya sha alwashin bin ka'ida kamar yadda suka saba. A farkon shekara mai kamawa ne manyan kamfanonin intanet za su fara amfani da sabbin dokokin da ƙungiyar ta EU ta samar. Tafagen wasanni kuwa, sakamakon nasarar da Ingila ta yi akan Wales da ci 3-1 ta kuma haye saman teburin rukuninta, yanzu za ta haɗu da Senegal a zagayen 'yan 16. Ingila ƙarƙashin mai horarwa Gareth Southgate dai na neman lashe kofin duniya ne a karon farko tun bayan da ta lashe a shekarar 1966. Senegal ta samu nasarar haihuwa daga matakin rukuni a karo na biyu kenan bayan da ta yi nasara akan Ecuador da ci 2-1 a ranar Talata, lamarin da ya sa ta kammala a matsayi na biyu a rukunin A. Za a yi wannan wasa ne dai a ranar Lahadi 4 ga watan Disamba. Wannan ne karon farko da tawagar Ingila da Senegal kuma za su fafata. A gefe guda kuma, Cristiano Ronaldo ya samu ta yi mai tsoka daga Saudi Arabia bayan da ya rabu da Manchester United, sai dai dan wasan gaban ya ƙudiri aniyar sai ya kammala gasar kofin duniya a Qatar kafin ya magana akan makomarsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr ce ta nuna tana son Ronaldo, inda ta ce za ta bashi fam miliyan 100 a duk shekara har na tsawon shekara 3.5. Wasu majiyoyi sun ce Al Nassr ta ce a shirye take ta biya Ronaldo haƙƙoƙinsa da ya kamata ya samu idan ya kammala kwantiraginsa da ya rage a United wanda ya kai fam miliyan 16. Ronaldo mai shekaru 37 ya buƙaci wakilansa su dakatar da duk wata tattaunawa a game da makomarsa a yayin da yake a Qatar. Amma majiyoyi sun tabbatar da cewa an fara tattaunawa kan komawarsa Al Nassr. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin ne salama da kuka da kuma ta, kuna iya ci gaba da bibiyar shirye-shiryen mu ta kafafen sada zumuntar mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukkan su a TV. A madadin kwa da kwa, musamman wanda ya tace mana labarin namu yau Suleiman Hassan. Ni Nasiba Adam Idris na karantu riƙe fatan za ku ci gaba jin daɗin ku da tashar ta ɗinka al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.